Tsaya ka ba su labari abin da ya faru. Duk ƙaryar da ka ga dama wacce za ka yi ka gaya musu. Ko ba dai 'yan sanda suna bincike ba, ba wanda zai tilasta wa faɗin wani abu. Abin da ka sani za ka faɗa. Period. Are we set? No. Abin da ya faru, kamar yadda muka samu rahoto, akwai wani bawan Allah wanda shi wannan ya buga masa waya, yana harkar waya ne. Ya ce kawo waya za su siya. Ya gayyace shi suka je Modoji, wani wuri inda ba mutane sosai. Ya gan shi da waya kuma unfortunately ya je da kuɗi. Ya zaro wuƙa ya daɓa masa ya kashe shi, ya kwashe kuɗi da wayoyinsa. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike an kama shi, amma shi musu yake yi kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ka yi bayani, ya sunanka?
Sunana Abdurrahman Ibrahim.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 17.
17. A ina kake da zama?
Ƙofar Sauri, lungun gidan Dirbi.
Sana'ar me kake?
Napep nake tuƙa.
To me ya faru? Shekara ka nawa?
Shekara na 17.
A'a.
2006 aka haifa.
A'a, kai dai ka faɗi shekarunka.
Wallahi shekara ta 17.
To shikenan mun ji 17.
2006 aka haifa.
Me ya faru?
Abin da ya faru, ni ina tuƙa napep. To akwai wani ɗan unguwarmu wanda ke harkar wayoyi haka.
Ya sunan shi?
Sunan shi Dadi ake ce mai. To sai ya ga wayoyi hannuna, da yake ni ina tuƙa napep, sai ya ga wayoyi hannuna, sai ya nuna min yana so in saida mashi. Sai na ce mashi to zan saida mai wayoyi amma idan zai maida min kuɗina yadda na saye su. Sai ya ce mana a'a ba zai iya ba. Sai na ce mai to gaskiya ba zan iya saida mai wayoyin ba. Sai ya ce mun to lafiya lau. Sai haka dai an ɗan kwana biyu sai ya ƙara zuwa ya ce mani zan saida mai wayoyin nan, na ce mai i. Akwai wayanda ke so ya saida masa, sai na ce i. Sai ya ce to zai maida min kuɗina amma zai bani 50,000, zai bani wata waya matsayin 7,000. Sai na ce to na yarda. Sai ya ce to aka zo aka yi cinikin wayoyi na bashi da daddare ya bani tawa, ya bani wadda zai bani. Ya ansa wayoyi na ya tafi. Ya bani 50,000 'yan ɗari biyar biyar. Sai na tafiya ta gida. Ina kwance gida da safe wurin ƙarfe 7 sai ya kira ni. Da ya kira ni sai ya ce mani da Allah kuɗin nan da ya bani jiya yake son ara mashi. Zai je ya siyo wasu wayoyi saboda yanzu da safe ne kuɗi cash wahala suke yi. Amma zuwa azahar ya san ya samu kuɗin sai ya bani. Sai na ce mashi gaskiya ba zan ara mai kuɗin nan ba saboda amfani ni ma zan yi da su. Sai ya ce mani ban yarda da shi bane ba. Na ce mai a'a ba yarda ke ban yi da kai ba. Kai ni in ma gaya maka gaskiya na ma taɓa kuɗin nan. Sai ya ce mani shi zan raina ma wayo. Sai na ce mai a'a yo kamar ya rainin wayo. Sai na ƙyale shi. Sai ya ce mani to da Allah in zo wurin gidansu yana son ganina. Sai na ce to. Sai da na fito wurin 8 haka na zo wurin gidansu na kira shi. Sai ya fito sai ya ce mani yanzu babu yadda za a ara mai kuɗin nan. Sai na ce mashi gaskiya ba su aruwa. Sai ya ce min to lafiya lau. Sai ya tafi. Na yi tafiya ta gida. Sai can wurin ƙarfe 12:30 sai ya kira ni. Sai ya ce min ina ina? Na ce mai gani nan gida. Sai ya ce mani da Allah kuɗin nan zan zo da su mu tai, ya hiɗi ma inda zan jira shi. Mu tai a sayi wayoyin gabana, yaran ne za su kawo mai wayoyi ya saya. Sai ya ba su kuɗinsu mu taho tare da ni a saida wayoyin a bani kuɗina. Sai na ce mashi to za a ƙara min riba. Sai ya ce ya yarda zai ƙara min riba. Sai na ce to lafiya lau. Na tashi na ce mai ina zan iske shi. Ya ce in hito shagon Malam Abba in jira shi. Sai na ce mai to. Da na fito shagon Malam Abba na kai minti 15 muna zaune muna labari bai zo ba sai ga shi ya zo. Mai mashin ya sauke shi. Sai yana tahowa bai shigo shagon ba sai ya ɗago min hannu yana daga tsallake. Sai na taho sai na fito. Na taho da yake dama akwai abokaina da ke zaune. Da na fito muka taho sai da muka kusan zuwa ƙofar Sauri. Wurin wani mai wankin mashina sai ya tsaida mu mai mashin. Sai na hau sai ya ce min in hau mu tai sai na hau. Da na hau muka taho sai aka kawo mu can Modoji wurin Zamani Estate. Wurin gidajen Air Force ɗin nan. Da aka ajiye mu nan sai ya sauka. Na sauka sai ya sallami mai mashin ɗin da muka taho sai muka shigo ta haka wurin wasu gidaje da ake gina. Muka taho muka yi ta tahiya dai. Sai muka tsaya wurin wani sai ya ce mu tsaya nan wurin wata inuwa wani gida da ake gina. Muka tsaya ina zaune sai na fiddo wayata. Sai ya hiddo waya da wata jikka da ke rataye ga wuyan shi. Ya hiddo waya yadda earpiece yana waya ya kuna ina kaza yana dai ɗan yin magana haka. Sai ya zagayo sai ya tsaya kusa da ni. Yana zagayowa ya tsaya kusa da ni sai ya hiddo ya gama wayar sai ya maida wayar cikin jikka. To ya maida wayar cikin jikka ne sai ya hiddo wata wuƙa wadda ake buɗewa haka. To ina zaune ina danna waya sai ya kawo wuƙai, ya kawo min wuƙai. Sai na tarba hannuna sai ta cakan ga ɗan yatsan nan. Sai da na ta cakan ga ɗan yatsan nan sai na riƙe wuƙai.
Da na riƙe wuƙan muna ta kokuwa, muna ta kokuwa da wuƙar ta yayyanke ni ga nan wuraren. Muna ta kokuwa, muna kokuwa sai wuƙar ta lanƙwashe. Da ta lanƙwashe dama jikin bango yake, na danna mai wuƙar ga wuyan shi. Da na danna mai wuƙar ga wuyan shi sai ya ji jini ya hito sai ya bankaɗa ni. Yana bankaɗa ni sai ya ruga. Da ya ruga sai ya bi ta bayan gidan kayan in tashi in ruga. Sai ya zagaya sai ya hita bakin hanya. Yana tsaida masu mashina su ɗauke shi kuma suka ƙi tsaya. Sai na hito bakin hanya ni da wani mutumi. Sai muna hitowa sai muka hange shi can, to muna tahowa sai aka riƙe mu aka kawo mu nan GRA Police Station.
Shekararsa nawa shi?
Yana iya kai shekara 20 da wani abu.
Shekara 20 da
wani abu, ban dai san ko shekarar shi nawa ba.
Kana ganin cewa za ka iya ƙwatar wuƙa a hannun shi?
Eh.
Tambayar ka take. Kuma mutumin da kuke kokowa da shi da wuƙa, ya aka yi wuƙa har za ta kai wuyan shi?
Haka muke jikin bango yake.
In dai wuƙa, ai alamun kokowa da kai da shi kana so ka caka masa shi ya jawo wannan raunin.
A'a.
Haka ne mana.
A'a wallahi.
To kai in ban da wannan raunin da ka ji a hannunka, a ina kake da wani rauni a jikinka?
Babu.
To.
Wannan na riƙe wadda na yi ma wuƙan da na riƙe ta haka, da na riƙe a jikin hannun wuƙai. Shi kuma abu wuƙan na sanya wannan hannun duka guda na yanke ga wannan hannun.
Shi dai shi labari dai da ya zo wa 'yan sanda ji mana. Yana kasuwa ka kirawo shi a waya ka ce kawo wayoyi za a siya. Da ya zo da wayoyi kuka ga wayoyi masu kyau kuma ya kuskure ya taho da 'yan kuɗi a jikinsa. Ka sa shi a kango kuna ƙoƙarin ku yi masa fashi. Ya gaddama. Kuka caka masa wuƙa kuka kashe shi a nan wurin. Kana ƙoƙarin gudu aka kama ka. Amma kar ka damu, bincike ne na 'yan sanda. Ai waya ka ce ya kirawo ka.
Eh.
Duk kar ka damu.
Ta.
Eh, mun gode.
Ta, na gode.